Assalamu alaikum jama'a, muna ci gaba da akan sunanmu na Almaliku ko Maliku, wanda yake mamallakin komai da kowa. In kai ma kana son ka shiga wannan ɓangaren na mallakan nan, to ana mallakar da shi, ana mallakar jama'a da shi. Kowane irin muƙami kamar yadda na faɗi. Ko shugaban ƙasa kake son zama, in ka san yadda za ka yi tasarifi da shi, aka faɗa maka aka yi tasarifi, sai ka samu muƙami. In ba za ka samu ba ma, ba za a yi aikin ba. Don Allah shi mai iko ne. Akwai abin da in kana son sa, in ba za ka samu ba sai aikin ya gagara. Amma wani abu in ka yi, wasu malamai sun zo sun yi addu'a. Aka zo aka ce wane zai faɗi a takara. In taƙaita muku, Malam Ibrahim Shekarau aka ce ba zai maimaita ba lokacin. Tare da mu alhamdulillah aka yi masa addu'a. Eh, tare da mu aka yi masa addu'a, wannan garanti ne. Don saboda gaskiya Malam Ibrahim Shekarau, ba wai don ina magana abin da ya don ya kyautata wa malamai. Kun sani shi ne farkon gwamna wanda ya yi ma limamai albashi. Kuma ya ce a zanka biyan abubuwa da dama kai ba su wannan sharhin dai a gabana ba dai. To daga cikin addu'ar da aka yi masa akwai wanda ya ce to shi ana ce ba za a maimaita ba, a maimaita mulki Kano. Ya ce to ya ce ko wani irin tsafi mutum, ko Ka'aba mutum zai je tsirara ya yi tsafi a bakin malam yadda yake na faɗi, ya ce an riga shi addu'a wannan kuma Malam Ibrahim Shekarau sai ya ci zaɓe. An riga an sha gabansa, sai dai ya haƙuri dole ko waye. Kuma wallahi hakan ta tabbata tun ba a yi zaɓen ba. Mu da aka yi addu'a ma malam ya gaya mana, muce ga kun ji addu'ar nan da aka yi fa, abin ya tabbata sai ya yiwu. Ce to malam ai ba ma ja. Ai saura ne wanda ba su sani ba suke jayayya. Wani sunan Allah in ka faɗe shi, ai kai da kan a jikinka ma za ka ji buƙatar ta biya. A jikinka za ka ji. Kamar da an ka faɗi cewa Umar bin Khattabi original, banda mujabu. Umar original wanda yake Madina, Sayyidina Umar bin Khattabi radiyallahu ta'ala anhu. Original, ba irin mu ba, ni Umaru nake. Amma jabun jabun jabu, kamar da Shehu Alfazazi ya faɗi, iza shufi al mahabubu jaza mubahariju. Idan masoyi ya yi ceto, to jabu zai shigo cikin ceton shugaba kenan. Jaza mubahariju, jabu zai shiga ciki. To wancan original, mu hoton kwafin kwafi ne, ba mu kai ga hoton kwafin kwafi ba ma. Wancan original Sayyidina Umaru shi nake magana kansa. Wanda kamar kun ka sani, duk wani wanda yake Umaru ne, albarkacinsa ne ya samu wannan suna. Albarkar wancan Umaru ne ya sa ya samu suna. Khiyarikum fil jahiliyyati, kamar da shugaba ya faɗi, ya khiyarikum fil Islami. Zaɓaɓɓinku a jahiliyya, a musuluncin ma zaɓaɓɓu ne. To su ko a jahiliyyan ma su manya ne. Don haka a musuluncin ma da suka zo kuma sun zama su manya ne. To don haka Allah ya ba mu albarkacinsu dai a taƙaice. Bari in koma kan abin da nake magana. Zan magana ne akan suna na gaba. Ya Salamu ko Assalamu ko Ya Salamu, Ya Salamu, Ya Salamu, Ya Salamu, Ya Salamu. Shi wannan Ya Salamu ɗin yana dogon sharhi. Suna ne na mustajaba, ana amsa sa, ana saurarar ka. Kuma mace wadda take samun wahalar haihuwa ana rubuta shi ƙafa 33. A wanke, a samu sassaƙen ɓaure. Na taɓa yin bidiyon a kansa don na yi a kan kaina ma tukuna kafin in wa wani. Eh, a kan iyalina ma na fara. Matata ta biyu na yi mata wannan kuma alhamdulillah tun da na yi ba ta iya shanye shi ma gaba ɗaya, abin yayi daidai. Akwai wadda na taɓa yi masa sai da ta samu ciki takwas yana zubewa. Duk wanda aka samu lalacewa yake. Na yi mata, daga nan Allah ya taimaka abin ya tsaya kuma. To ana rubuta shi ƙafa takwas. Ƙafa takwas. Kaji ne ce ana wata magana ta shigo ciki. Sirrikan dai da adadin da yawa, sai dai a zaɓi abin da an ka samu a 'yan mutane. Wani sirri ne ya shigo wanda kuma ake yin shi ƙafa takwas. Amma ba shi nake son in kawo ba, ina magana ne akan wadda sai ta samu ciki takwas suna lalacewa. In ka rubuta shi ƙafa 33, Aka samu sassaƙin ɓore, a samu ƙwarya za a samu. Ƙwarya. Eh. Ƙwarya za a samu. Ku aje min littattafan nan. Ku je naku na can na karatu ku za ku zo kansu. Ƙwarya za a samu sai a wanke, a samu sassaƙin sai a sa ciki ɓorai. In ka zo kasuwa inda 'yan ganye ga su nan ba wahala ne da shi ba. In ka san shi ka ɗebo da kanka. A bata tana sha kowane lokaci. In ya salamce a ƙara sa wani. In Allah da in dai matsalar haihuwa ne ko matsalar ciki an warware wannan matsalar. Kuma zikiri ne na waliyai na ahlud da'irati wanda Allah yana saurara. In kana yawan yin sa bayan kowace sallah ta farilla kuma a jam'i, ka dimance yin sa a haka, to za ka sha mamaki, za ka ga irin abin da Allah zai maka, zai amsa maka addu'a sosai. Kuma za ka zama daga cikin rijalai. Don in ka ji an ce rijalu, mazaje, ba wai gama gari ya kabure su su su. Eh, ba irinsu ake nufi ba. Maza ake nufi masu ƙoƙari, masu istihadi. Kamar wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗi, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Duk waɗanda suka yi ƙoƙari cikin al'amarinmu, Allah ya ce za mu shiryar da su a hanyarmu. Eh, don haka san hanyar Allah ko in ya shiryar da kai akan ta ba sai an ce maka komai, kai ma za ka da kanka za ka san me Allah yake Subhanahu wa ta'ala yake nufi. Don haka bayin Allah, wannan suna yana da adadi wanda yake adadin nan in ka riƙe shi kana yawan yi, Allah zai saurare ka kuma za ka zama daga cikin rijalai wanda suka kasance manya-manyan bayin Allah. In ana yin sa 333,313. Eh, 313, a ji adadin da kyau. Kuma ana yin sa wannan adadin, ana yin sa 30,000 30,000. Eh, 63,000 kai, ba 30 ba, 63,000. Ya salamu, ya salamu, ya salamu, ya salamu. Shi kan da za ka iya yi, za ka sha mamaki. Ai, a kwanakin shekara, a kullum za a yi, amma kafin ce shekarar ta shiga, to za ka zama daga cikin waɗanda suke yi. In mutum ya zo ma ya ce yana buƙatar addu'a, shi za ka yi doguwar addu'a, karanta masa shi ka gani akan buƙatarsa. Kai ma za ka gane Allah Subhanahu wa ta'ala ya saurare ka. Kai ma za ka gano da kanka cewa ka shiga cikin waɗanda suke akwai salama. Eh, kamar da kun ka sani, shi ma musulunci sunansa kenan, al-Islam, ko? To za ka gano lalle akwai Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da sirrin salama a tattare da kai. Amma aikin aiki ne. Dama kamar da Allah ya faɗi, ai jihadi fina. Eh, ku yi jihadi cikin al'amarinmu za ku sha mamaki.